Littafin Birnin Sarauta kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya miƙe ya tsaya a kanta, gwiwoyin da ta durƙusa ƙasa, hawaye na cika mata idanuwa, amma bata bari sun fito waje ba. Jaruma Nabila, you are welcome to my home, my house, inda nake ba da oda a yi kuma dole a yi, idan kuma na ce a bari dole a bari, ko ana so ko ba a so. Wanda ya gabata a nan na dakata, na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Yadda kika gani ana kwantawa a ƙasa ana gaida ni, duk shi ma part of rule ɗina ne. Bana wasa da ƙananun damusa da zaki, da zaki nake wasa idan na shiga daji. Bature ya ce, "In order to set a plan must have to determine." Bana zuwa filin kokuwa ba tare da na san weakness nawa ba wanda za mu yi kokuwa da shi ba. Your parents are your biggest weakness in my life. Shi yasa na kama su na kawo su ƙarƙashina, dole su ma su yi min biyayya. Zan kula da iyayenki, amma zan baki rule, dole ki bi rule ɗina idan kina son kwanciyar hankalin iyayenki. The rule gets like this. Na ɗaya, ba za ki kalle ni ido cikin ido ba, ba za ki gaishe ni a durƙushe ba. You must have to lean down to greet me. Na biyu, kullum ana wanke cikin gidan nan morning in afternoon in evening. Na uku, daga yau na dakatar da duk masu yi mini aiki a cikin gidan nan, ke kaɗai za ki dinga yi mini aikin da suke yi mini. Na huɗu, breakfast 5 a.m., lunch 12 and a.m. PM and dinner. Na shida, idan kin yarda lokaci ya ƙure ko da da minti 1 ne, zan yi miki horo. Na biyar, kafin na yi bacci sai kin yi min story wanda Yarima dan yi dariya sosai har da ƙyaƙyatawa. Na shida, ɗakina kullum ake wanke min shi da bedsheet ɗina, kuma ana gyara min ɗaki ƙarfe 5 na safe. It should be done. Kin ga yanzu time ya fara, amma ba yanzu ba sai gobe. Na bakwai, ba na son surutu domin shi ne na tsana a rayuwata. Na takwas, dole ki kira ni da my boss. Na tara, kina kuskure ɗaya hukunci zai hau kanki. Kin gane? Na 10, ya zama dole ki diga zuwa aiki misalin ƙarfe 3 na dare. Shikenan, ki bi doka ki kwana lafiya. Is difficult be easy. Dole ki bi ko kina so ko ba kya so. Yanzu zan bambance miki tsakanin talauci da kuma sarauta. Na ji ka my boss, kuma zan yi biyayya amma bisa sharaɗi guda ɗaya. Idan ka kuskura ka ɓata wa iyayena ko ka musguna musu, za ka kalli bambanci tsakanin talauci da sarauta. Poor biggest, ni kike ba wa rule? Ya yi murmushi ya ce, "Stay with your limit." Tuba nake my boss, ba zan sake ba, kuma insha Allah zan bi duk rule da ka bani, kuma na maka alƙawarin ba zan taɓa karya maka dokokinka ba. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 3 na dare, Nabila ta farka, nan ta tuno akwai aiki a kanta. A hankali ta miƙe ta buɗe ƙofa ta fita waje. Tana fita ta ga guri baƙi ƙirin kamar ta koma, sai ta yi tunanin kar Yarima ya yi using advantage na ƙin zuwanta ya yi punishing nata. Addu'a ne kawai a bakin Nabila ke yi har ta iso ƙofar gidan Yarima. Tana zuwa ta yi knocking, Giski ta gani ya buɗe mata ƙofa. Ta sa kai ta shiga ciki. Giski ya ce, "Ke, me kawo ki nan cikin daren nan? Ubangidan naku bai gaya muku zan zo ba ne?" Tana kaiwa ƙarshen magananta ta nufi ciki, ko ina haske fayau kamar safe. Ta nufi cikin gurin da take tsammanin kicin ne. Tana shiga wani fefa ta gani manne jikin bango. Ta yi tafiya ta je jikin bangon, "My food timetable", abinda ta gani kenan a rubuce a saman fefa kenan. Ta yi sauri ta mayar da dubanta ga ranar Monday. Gani ta yi an rubuta "Irish meat with plantain, tea with brushed leaf turn." Ajiyar numfashi ta yi ta ce, "Ni Nabila ina na iya wannan girkin?" Samo guri ta yi ta zauna. Bacci ɓarawo ya sace ta.
Misalin ƙarfe 5 ta farfaɗo, tana buɗe ido ta yi ji ta yi an kira sallah. Da sauri ta miƙe ta nufi ta ɗauki tsintsiya ta nufi falo ta fara shara. Ba ta fi minti 30 ba ta yi shara da mofa ta share gidan tas. Misalin ƙarfe 7 na safe ta gama komai banda breakfast da gyaran ɗakin shi. Zaune take a falo tana durƙushe tana jiran fitowarsa. Misalin ƙarfe 8 na safe Yarima ya shirya tsaf cikin kayan sarauta, yana zuwa falo ya yi tozali da Nabila a durƙushe. Tana ganin shi ta kwanta flat ƙasa ta ce, "Ina kwana, my boss, fatan ka tashi lafiya." Ba yabo ba fallasa ya ce, "Miƙe sama." Ta miƙe, ya wuce dining table straight ya zauna ya ce, "Poor biggest, where is my food?" Ta durƙusa ƙasa ta ce, "My boss, ban yi ba don ban iya ba." Ya daki kan tebul da ƙarfi ya ce, "Ban san me uzuri ba a cikin dictionary na ba, don haka daga yau za ki sha punishment." Ta ce, "Duk horon da za ka yi min ina marhaba da zuwansa." Ya ce, "Giski." Da sauri Giski ya hallaro ya durƙusa a ƙasa ya ce, "A mata horo." Da sauri Giski ya miƙe tsaye ya zara bulalansa ya fara dukan Nabila, amma ko shaking bata yi ba. Aƙalla ya mata bulala ya kai 30 ko 40 zai ƙara. Yarima ya dakatar da shi ya ce, "Ya isa haka." Ta ce, "My boss, da fatan ka huce. Idan baka huce ba ina son ka yi min duk abin da ka ga za ka yi mini don ka huce." Mamaki ne ƙarara a fuskan Yarima, sai dai bai nuna mata akan ya damu ba. Ya ce, "Karki damu, akwai horo mai tsanani da zan sa a yi miki idan ya yi to." Ta ce, "Ba matsala, my boss." Ya miƙe ta bi bayan shi. Wani guri ne da ciyawa ya yi cika wajen sosai. Ya kai ta cikin ciyayin ɗin, grass sosai sun yi tsayi ma. Ya ce, "A nan nake son ki clearing nashi, kar na gani ciyawa ko ɗaya ya yi wani kala. Kin ji ko baki ji ba? Na baki one hour." Ta yi murmushi ƙarfin hali ta ce, "Kar ka damu, zan yi kamar yadda ka ce." Juyawa ya nufi shashinsa. Yana zuwa ya samu guri ya zauna yana jinjina al'amarin wannan yarinya. How long will continue bear punishment? Durƙusawa ta yi tana kuka. Wannan wani irin rayuwa ce? Wannan wani irin rayuwa ce haka? Ta miƙe ta je ta ɗauki cutlass ta fara ciccire ciyayin. Yana kallon ta daga windonsa, ji yayi aikin ma bai mishi ba. Ya ce, "Giski." Da sauri Giski ya durƙusa ya ce, "Mai girma, Allah ya baka nasara, Allah ya ja zamaninka." Ya ce, "A dakatar da Fuwa Bigis daga aikin da take yi." Ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Wurin Nabila ya nufa ya ce, "An dakatar da ke daga wannan aikin, ki ajiye cutlass ɗin." Ta ce, "To." Babu musu ta ajiye ta nufi shashin Yarima. Tana zuwa ta durƙusa gaban Yarima ta ce, "Idan baka huce ba ina shirye daga sake bani kowane irin horo ne." Wata mata ta gani rusune gaban Yarima. Ya ce, "A kai ta a koya mata yadda za ta yi aiki da abubuwan gidan nan." Ba musu suka nufi kicin, ta koya mata yadda za ta yi aiki da abubuwan gidan. Nan take Nabila ta ɗiba Irish da plantain da pepper mai ta sa mai a wuta. Bai fi minti 30 ba ta gama soya Irish da plantain ɗin, ta kai kan tebur ta haɗa mai brushing tea nasa. Ta koma falo ta durƙusa ta ce, "My boss, na gama." Ba musu ya nufi dining table ya buɗe ya ga komai ya yi daidai. Ya ce, "A kwashe shi a bi bayana da shi." Ba musu ta kwashe kulan abincin ta bi bayan Yarima da shi. Wani ƙaramin gate ta gani ya buɗe ya shiga ciki. Ta bi bayansa ita ma ta shiga ciki. Masha Allah, abinda take cewa kenan a cikin zuciyarta, domin gurin ya yi matuƙar haɗuwa. Wani kujera Yarima ya samo ya zauna. Ta durƙusa ƙasa. Gani ta wani mutumin ya zo yadda Yarima ke zaune. Hannun ya basa suka yi musabaha. Yarima suka yi musabaha da shi. Cikin zuciyarta ta ce, "Ina ganin abokin shi ne ko kuma ɗan uwansa." Ya ce, "Wani animal ne za a ba wannan abincin ɗin?" Ya ce, "A kawo monkey and Bobo. Ba musu wannan mutumin ya nufi yadda aka kulle biri da Bobo, ya fitar da su waje, biri ɗaya Bobo ɗaya, ya kai su gurin da Yarima ke zaune. Ya juya ya kalli Nabila ya ce, "Buɗe musu su ci." Ji ta ranta ya yi mummunan ɓaci, duk wahalar da ta sha ɗin nan a ce biri ne da gogo za su ci wannan abincin ɗin. Ta tura musu gabansu suka fara ci kamar wasu manyan watan zaki. Ya yi murmushi ya ce, "Kin ga wannan goggon da birin sun fiye min ke daraja so 10. Kuma abu na gaba da ina so ki sani, ba zan taɓa cin abincinki ba. Just look at yourself. Dubi irin dauɗan da ke jikinki. You are just interesting me wallahi. Akan dole nake zama da ke domin ɗaukar fansa kawai. Shi ne dalilin da ya sa nake haƙuri da zama da ke kenan." Idonta ne ya cika da hawaye, zuciyarta tana wani irin tafarfasa kamar za ta fashe. Ɗago ido ta yi ta kalle sa ta ce, "My boss, ba matsala, dama haka abun yake, sai ka gani abun da bai da mahimmanci a gurinka, a gurin wani kuma yana da mahimmanci da kuma daraja." Ya ce, "Haka ne Poor Biggest, shi yasa a kullum muke son nuna wa mutane darajar mu." Yana kaiwa nan ya miƙe ya ce, "Kina iya komawa bakin aikinki." Ba musu ta miƙe ta nufi shashin Yarima, shi ma binta ya yi a baya. Haɗa kwanukan ta yi tana wanke-wanke, kofin shayin Yarima ya suɓuce a hannunta ya faɗi ƙasa ya fashe. Tashin hankali ya sa shiru ta yi tana kallo, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Ji ya yi ƙarar abu ya fashe, miƙewa ya yi ya nufi kicin. Me zai gani? His pieces cup ya fashe. Ya ce, "What is meaning of this?" Jikinta ne ya fara rawa. Cikin ɓacewar rai ya fisgo ta ya ja ta sai wajen motarsa. Ya buɗe mota ya wurgi da ita a ciki. Ya buɗe gefensa ya shiga, ya ba wa motar wuta. Zuciyarsa ke faman bugawa fat fat. Addu'a take, ko sauraron ta ma bai yi ba. Ba su fi minti 5 ba sun isa wani gida. Da sauri ya buɗe ƙofa ya fita, ya zagaya ya fisgo ta daga cikin motar, ya wurgi da ita waje ya ce, "Follow me." Haka ta miƙe tana biye da shi a baya. Cikin gidan suka nufa. Yana shiga ya tarar da abokin shi Bashir da matarsa a falo suna karyawa. "Lafiya Yarima, na ga ranka a ɓace?" Tambayar da Bashir ya yi masa kenan. Yarima ya maida kallonsa ga matar abokinsa ya ce, "Wani aiki ya rage miki da baki yi ba?" Ta ce, "Wani irin aiki kake nufi?" "Aikin gida nake nufi." Ta ce, "Akwai wanke-wanken kwanuka da wankin kayan yara." "Good." Ya ja hannun Nabila ya shige da ita cikin kicin. Ya ce, "No less than 3 minutes. Ina so na ga kin gama wanke-wanken kwanukan nan gaba ɗaya." Nan Nabila ta fara wanke-wanken kwanukan, Yarima na tsaye a kanta. Haka take ta wanke-wanken kamar ba za su ƙare ba. Haka kuma minti 3 ya yi Nabila bata gama wanke-wanken ba. Yana ganin time ya cika ya bata gama ba, ya rufe ta da mari fas fas. Ta dafa kuncinta ta ce, "Ina neman afuwa my boss." Ya ce, "Just shut up." Haka ta yi shiru ta ci gaba da wanke-wankenta. Bayan ta gama ya fitar da ita zuwa falo ya ce, "Ina kayan dattin? Fito da su waje wannan baiwar ta wanke." Da sauri Bashir ya ce, "Mai haka Yarima? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Ka sa yarinyar mutane a gaba kana ta galla mata azaba." Yarima ya ce, "Mariya, ina kayan suke?" Da sauri Mariya ta miƙe za ta je ta kwashe kayan. Bashir ya ce, Kina shiga cikin ɗakin nan a bakin aurenki." Ta tsaya cak ta yi, "Haba my sweet, an kawo min mai aiki ta yi min aiki, ka ce wai ba haka ba?" Yarima ya ce, 5N, idan ka san wata, ai baka san wata ba. Gwara dai ku je can ku ƙarita, amma dai ba a nan ba. Ya fisge hannunta ya wurga ta a cikin mota suka koma fada. Suna zuwa fada ya sauke ta ƙasa.
Haka tana ta biye da shi har suka shiga shashinsa. Ya samo guri ya zauna, ta durƙusa a ƙasa kusa da shi ya ce, "Your next punishment shine zaki ringa bani haƙuri har sai na huce, kuma zaki dinga cewa 'My boss, sorry my boss, sorry my king, sorry my hero, you understand?'" Ta fara, "Sorry my boss, sorry my king, sorry my hero, sorry my waye waye." Haka ta faɗa ya fi sau 30, amma Yarima kamar ba da shi take yi ba. Can tukunna ya ce, "Kina iya koma bakin aikinki." Ba musu ta miƙe ta nufi gurin aikinta. Murmushi ya ce, "Ba ki ga komai ba tukunna." Ya miƙe sai shashin mahaifinsa. Yana zuwa ya tarar da mahaifinsa na zaune, Abban Nabila na masa kirari. Ya samu guri ya zauna ya ce, "Dad, ya kake?" Mahaifinsa ya jinjina kai alamar yana nan ƙalau. Ya ce, "Dad, ina so mu yi maganar makaranta na. Please Dad, ka yi min haƙuri na je UK na yi master's degree ɗina. I promise you want to go run this my time." Ya ce, "Ai ban hana ka tafiya ba. Za ka tafi amma sai da aure." "Come on Dad, idan na dawo zan yi auren fa. Dad, haba Dad, ka yi haƙuri. Wallahi idan na dawo zan yi aure. In fact, yarinyar da zan aura bata gama digiri ɗinta ba. She still running her program a Malaysia." "'Yar wata ƙasa ce? 'Yar Malaysia ce? So nawa zan gaya maka ba za ka yi auren waje ba, dole ka yi auren gida Najeriya. Idan kana so ka yi karatunka ya zama dole ka auri 'yar gida." Ba irin haƙurin da Yarima bai ba wa mahaifinsa ba, amma ya ƙi. Haka dole ya haƙura ya koma side na mahaifiyar shi. Tana ganinsa ta san ba lafiya ba. Ta ce, "Babana, me ya same ka?" Ya ce, "Mom, ki taimaka ki yi convincing Daddy na ya bari na tafi na yi master's degree ɗina." Ta ja dogon numfashi ta kalli yaron nata cike da tausayin shi ta ce, "Babana, ka yi haƙuri ka bi yadda ya ce. Yana son ka yi aure. Ka yi auren kawai, ka yi abin da yake so. Kana ganin abin da ya yi ma yayanka Sadiq, dole sai ka yi aure kafin ya maka uzuri ka tafi masters ɗinka." Ƙanwan shi Zahira ta ce, "To yaya, ina da solution. Cikin 'yan matanka na Najeriya, me zai hana ka auri wata daga cikinsu? In ya so in ka tafi Malaysia ɗin sai ka sake ta." "Aure? Kin ɗauki aure abun wasa ne? Dole na yi aure tunda haka yake so. In ba hakan na yi ba, ba zai yadda ba. Amma ni gaba ɗaya 'yan matan Najeriya gaba ɗaya ni ba sa ajina saboda na riga na wuce wa ajinsu." Yaya kenan, kullum zagin Najeriya kake yi. Wa ya san ko Najeriya girl ma za ka aura?" Cikin haushi ya jefe ta da matashin kai. "Yaya, daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama ƙari. I am sorry to be." Bai bi ta kanta ba ya wuce zuwa shashinsa. Yana zuwa Kazima ya gani zaune a falo tana cin abinci. Da sauri ya nufi inda take. "Bye baby, wa ya baki wannan abincin?" "Wallahi my baby, abincin akwai daɗi. Just let." Cikin tsawa ya ce, "Wa ya baki wannan abincin?" Tunda take a rayuwanta Yarima bai taɓa ɗaga mata murya ba, let alone ya mata tsawa. Cikin ruɗewa ta ce, "Wata servant naka ne ta bani." "Ina take?" "Tana kicin." Da sauri ya ɗauka kwanon abincin ya nufi kicin da shi. Yana zuwa ya ce, "Ke fuwa biges." A razane ta juyo ya watsa mata abincin a fuska. Ta ci sa'a rice and pepper bai shiga idonta ba, amma duk da haka ya shiga mata ido. "Last warning, idan kika yi haukanki, idan kika sake sai na baki punishment da har abada ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Ya wuce ya barta a wajen. Durƙusawa ta yi tana hawaye. Maganar Mansura ne ya dawo mata ƙwaƙwalwanta. Yarima fa ba shi da mutunci, ba shi da imani, ba shi da tausayi. Ni fa tsoro yake bani wallahi. Kar ya yi miki mummunan horo. Kuka sosai take yi kamar ranta zai fita.
To ai kenan. Duka duka ɗan Bello, ni ma fa a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.